A Najeriya da ma sauran ƙasashen nahiyar Afirka, manoma a irin wannan lokaci kan duƙufa ka'in da na'in wajen aikin noman rake da kuma girbinta don fitarwa zuwa kasuwanni daban-daban a ƙoƙarin samar da raken ga ɗimbin mabuƙata. Yayin da ake cikin yanayin kakar raken tsundum, jihar Sokoto na kan gaba-gaba a jihohin Najeriya da ke aikin samar da raken. Wannan fadama tana cikin ƙaramar hukumar mulkin Kware a nan jihar Sokoto, kuma kamar yadda kuke iya gani a bayana, a haka ake saran rake. Idan an sassare ta, za a ɗauke ta a tafi da ita kasuwa don sayarwa.
Yanayin arake nan shi na tahiya dan ana nomanta, ana sa ta a tuzge a gyara. Kuma misali tana kai shekara guda kan da a ɗibe ta haka. A nema 'yan gyare-gyare.
Na samu rufin asiri da dama sosai saboda duk wasu abubuwa waɗanda sun ka tunkaro na harkoki waɗanda zan yi na ɓangaren kuɗi, ina yin su cikin wannan lalura. Ka ku ga na samu rufin asiri cikin ta gwargwadon hali.
Ko da yake ko ba ga manoman rake a irin wannan lokaci, manyan kasuwannin da ake hada-hada ta saye da sayar da raken irin su kasuwar Ramen Kura da ke cikin ƙwaryar birnin Sokoto kan kasance ta cika kwari kulliyomin.
Insha Allah rabbi, kullum muna samun ƙarin waɗanda ka sayanta fiye da yau, inda muka samu misali mutum 1000 misali, insha Allah rabbi gobe ana iya samun mutum 1,100 ko 200.
To sai dai kuma duk da irin yadda kasuwancin ke ja, 'yan kasuwar na masu kokawa kan abin da ke zame masu alaƙaƙai ga kasuwancin nasu.
To muna son gwamnati ta kula, idan akwai wani taimako, gudunmawa da za ta yi mana, to ta yi mana shi. Mu ga dashin ka tashin gobara shi a kalubalen mu.
A bayyane take a fili da kuma fatan masana tattalin arziki ta inda a ce hukumomi za su shigo su samar da masana'anta ta sarrafa wannan rake, da kam Allah kaɗai ya san ɗaruruwan gurabun ayyukan yi da za a samar a cikin jihar Sokoto da kuma ƙasar baki ɗaya.